To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum al'umman musulmi da Najeriya baki ɗaya. To, Malam Dr. Jamilu, magajin dakta, ga saƙo. Na samu saƙonka kuma saboda girmama ka da nake yi, albarkacin musulunci da kuma albarkacin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda malami ne wanda nake girmama shi har bayan rasuwansa, kuma alhamdulillah yau kai ne magajinsa, wanda duka duk wanda yake tare da marigayi Dr. Idris a yau dai yana kallon ka a matsayin magajin dakta. Na ga saƙo da tuhuma, kuma kamar yadda ka faɗa a saƙonka, lallai tuhuma ba laifi ba ne a dokan Najeriya. Za ka iya tuhuma, amma in aka bincika aka ga tuhuman ba haka take ba, sai a wanke mutum. To, ga amsa daga bakina. Na farko, maganan zargin cewa 'yan ɗariƙu sun ɗauki nauyina, wato ina ga akwai buƙatan ka ɗan ƙara bincike a kaina ka san ko wane ne ni game da wani ya ɗauki nauyina akan irin waɗannan matsalolin. A wasu shekarun can baya na yi ƙaran gwamnatin jihar Katsina akan wata doka da ta saka na 'yan babura. Ƙila kana da labari ko kuma bincikenka zai iya nuna maka haka, wanda a nawa fahimtar hakan ba daidai ba ne, ta sa na kai wannan ƙaran gwamnatin jihar Katsina na wancan lokacin ƙarƙashin mulkin shi wannan Malam Aminu Bello Masari. Akwai issue wanda kwanaki ya haɗo mu da ɗan uwana, mawaƙin siyasa ta Najeriya, wato Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, wanda ya yi wasu kalamai akan marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wanda ni a tawa fahimtan ban gamsu da kalaman ba. Wannan ta sa na ɗauki matakin shari'a, wanda shari'ar nan tana nan har yanzu ana ta lallaɓawa da ita. Saboda haka in dai duk ba wanda ya ɗauki nauyina akan waɗannan ire-iren waɗannan shari'un, ba na tsammanin yau akwai wanda zai zo ya ɗauki nauyina kuma akan wannan, saboda kawai ina jin haushin Baffa Hotoro, kawai ina ganin bai mun ba, ko saboda in zalunce shi ko wani abin da ya kama da haka. Saboda haka wannan zargin ba gaskiya ba ne, kuma ina fatan malam zai fahimce ni akan haka. Tare da dukkan girmamawa, Malam Dr. Jamilu, kaɗan daga cikin dalilan da suka sa na ware shi Baffa Hotoro na kai shi kotu akan kalamansa, abin da ka sani ne, abin da na sani ne, abin da al'umma ne suka sani baki ɗaya. Marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya kawo shi a wani zamani wanda ya samu jarabawa, jarabawar da kusan kowanne daga cikin al'ummomi na Najeriya, ɓangaren Ahlus Sunna, ɓangaren ɗariƙa, ɓangaren Izala ta Kaduna, ɓangaren Izala ta Jos, gaba ɗaya kusan kowane ɓangare yana faɗa da shi. Saboda kawai akan abin da ya imani da hakan da ya yi na cewa wannan abin da ya imani da shi gaskiya ne. Kaɗan daga cikin ire-iren abubuwan da suka faru, kai ka sani, wanda har a gab da gab da rasuwansa an samu wata kadiya wanda ta kai ga har aka ɗaure shi. Bayan an ɗaure shi aka sake wani yunƙuri wanda har yayi gudun hijira ya je ya dawo, wanda duk in ka kula duk wanda suka harhaɗa waɗannan abubuwan, Dakta publicly ya zargi duka waɗannan mutanen wanda yau suke cewa ai ya kamata in ƙara akan an zagi dakta, suna cikin waɗanda suka ba da haɗin kai wajen ganin cewa an wulaƙanta dakta a wancan lokacin. Sannan daga lokacin da shi Baffa Hotoro ya kira shi marigayi Abdulaziz, Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya kira shi da dabba, ya kira shi da jahili, ya kira shi da zagi na cin mutunci kala-kala.
Daga wannan lokacin da ya kira shi da jahili zuwa lokacin da ya zo ya rasu, ba na tsammanin wannan gaban ta kai gaba na tsawon shekara 1 ko shekara 2, wanda daga wannan lokacin da ya kira shi jahili zuwa lokacin da ya rasu, ba na tsammanin dakta ya samu daman da zai yi sabon karatun da yau Baffa Hotoro zai kalle shi a matsayin malami bayan ya ce masa jahili. Saboda haka wannan su ne dalilai. Ɓangaren Izala, ɓangaren ɗariƙa, ɓangaren Salaf gaba ɗaya, a shi Baffa Hotoro yana magana ne ta ɓangaren Salaf, ba na tsammanin ɓangaren Izala yake ta Kaduna, duk da ya fi ƙarfi ɓangaren Izalan Kaduna. Saboda haka yau kuskure ne wani ya fito yana gaya min cewa ai ya kamata ka yi ƙaran su ma ɓangaren ɗariƙa. Wannan ba aiki na ba ne. Kuma masu cewa wai ina ƙara, ina kare haƙƙin ɗan adam, wannan ba wannan ƙaran ba ce. Wannan ƙara ce ta kare haƙƙina nawa na kaina, ba na wani ba. Ina ƙara ne akan cewa wannan kalaman nasa za su iya kawo tashin hankali a Najeriya, wanda zai iya sanadiyar Najeriya ƙila a fidda kuɗin da suka kai naira daga 1,000 zuwa 100,000 zuwa miliyan 100 zuwa biliyan 100 zuwa tiriliyan kaza domin magance wannan matsalan, wanda kuɗi ne ya kamata a ce an mana aiki da su a Najeriya. Ta yiwu ta tada matsalan da za ta zo yau a ce ina gidana, wani ya zo ya kwankwasa min ƙofa cewa an ƙona masa gida ko wani abu na crisis ya taso, wanda damuwa ce wadda duka ni ɗin nan ina da 'yan uwa a Bauchi, Kano da sauran kowane sassa na Najeriya. Saboda haka wannan matsala ce wadda take buƙatan, kamar yadda ka fito ka yi wannan bayanin, ban ji inda ka kama sunana ka tsine min albarka ko ka min ashar ko wani abin da ka yi kama da haka ba. In malamanmu, kamar yadda na faɗa, tun da muke da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi har ya rasu, ni dai daga lokacin da na fara bibiyansa kuma na adopting ɗin shi a matsayin malamin da nake koyi da shi, ban taɓa jin inda ya kama sunan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zage shi ba, ban taɓa ji ba. In akwai wani zai iya sanar da ni in gani, amma ni dai ban taɓa gani ba. Kuma kai ma dakta, ban taɓa ganin inda ka kama sunan Malam Dahiru Usman Bauchi ka zage shi ba. Haka nan bayan rasuwansa ban ji ba da kunne na ka kama sunan shi ka zage shi ba. Saboda haka ni abin da nake ƙoƙarin mu fahimta shine, tunda al'amarin nan na addini ne, mu stricting a tsaya akan littafi, kamar yadda shi ma Baffa Hotoro ya faɗa cewa wasu magabata, don na yana tare da lauyoyi, na sai yana tare da lauyoyi, lauyoyin da za su ba shi shawara akwai inda ya kamata a ce ana daidaitawa, saboda yanayin dokar Najeriya akwai abubuwa da yawa da ba su ba da daman a ce ana yin su ba, saboda hukuncin da zai iya biyowa baya. Da fatan saƙona zai iske ka cikin aminci, dakta. Ina godiya, ina maka fatan alkhairi, da fatan Allah ya ci gaba da dafa mana. Salamu alaikum.